A masu kallon mu, a halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jagororin hukumar Hizba, wanda za mu so ya fara gabatar mu da cikakken sunansa da kuma matsayinsa a wannan hukuma.
To, assalamu alaikum. Sunana Muktar Bello Dama, kuma ni ne Director Implementation a hukumar Hizba ta jihar Zamfara.
Ga ku kun zo kun kawo waɗannan, ko in ce kun zo kun gabatar da shaida a cikin wannan kotu. Ya abin ya kasance?
To, alhamdulillahi, tun daga gare ni, wanda ni ne wanda na gabatar da su a kotu radda aka kawo mana rahoton cewa ga wani abu wanda yake faruwa a cikin tasha babba. Alhamdulillahi, bayan an gabatar da su a hukumar Hizba, kuma mun tambaye su cewa haka ne abin da ake tuhumar su, wanda sun yi mana bayanai cewa bisa ga ikirarin da suka yi wa juna cewa wanga ya ce wani ɗan iska ne, wani ɗan iska ne. To, akan wannan muka gabatar da su kotu, wanda yanzu haka suna nan kotu, wanda kuma an kira shi dukkan kusan mutum uku, wanda dukkaninsu kowa ya yi bayani tun daga gare ni har zuwa ga waɗanda abubuwan da suka faru gabansu, wanda kuma kotu ta karɓi dukkan shaiduka, kuma an ɗaga wannan zama sai ranar 14 ga watan 11 domin a ci gaba da wannan shari'a da ake yi.
A to, ga ya kusan in ce a yanayin shari'ar ya fara sauyawa, kasancewar can da bakin ita wadda ake zargi Gudat ta bayyana cewa ita sun aikata abun, sai dai wani abu ne bai kasancewa, amma kuma yanzu an bayyana cewa sun dai zindir ne. Amma dai ya kun ka ji yadda abubuwan su kasance?
Eh to, mu ma haka muka ji bisa ga bayanan da suka yi mana can kwanan baya, kuma har zuwa kotun da ta gabata kafin wannan, sun tabbatar da cewa eh, lalle sun yi zindir, kuma illa cewa inzali ɗaya bai yi ba. To, amma yanzu kuma daga baya suna ikirarin cewa bai ma yi ba. To, kaga wani abu ne wannan wanda kuma sun ga cewa kila bari su canza.
A wata mai kamawa za a dawo kotu, me kuke fata kotu ta yi?
To, muna fatar bisa ga bayanan da kotu ta jiya na shi duka da aka bayar akan shi ne za ta yi amfani da shi ta yanke hukunci.
Muna godiya. Da farko za mu so ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Abdul Nura. An haihe ni a Ƙauran Namoda, kuma jinsi na Yarba, ni ma Bayarabe ne.
Ok, ga kusan a kana cikin wanda sun ka ba da shaida a wannan kotu. Da farko za mu so mu san mecece cikakken sana'arka.
Sana'a ta tuƙi, ni direba ne.
To, kana cikin tasha kamar yadda ka bayyana a kotu lokacin da wani abu ya faru, wanda shine ka zo ka ba da shaida ta a cikin wannan kotu. Mene ne ya faru?
Abun da ke faruwa, ina cikin tasha lokacin da matsalar ta faru da daddare. Abin ya faru a ranar Laraba, daren Laraba wayewar garin Alhamis, a misalin ƙarfe 1:30 na dare. A lokacin da nake zaune ina gudanar da lodin Shinkafi da Sabon Birni, na kira Murtala a lokacin da yake gabatar da faɗa tsakanin shi da wani aminansa. Ina mai magana akan wannan abu bai kamata yana yin shi ba. A wannan lokacin ne ita wannan macen yarinya ta hito daga bayan masallaci. Bayan hitowarta masallaci, ta tunkari inda muke lodi wurin. A wannan lokacin ta ci gaba da kiran Murtala cewa shi ɗan giya ne. Shi kuma Murtala ya kira ta da cewa ke kuma 'yar iska ce. Bayan gudanar da wannan chapter da suke yi tsakaninsu, sai take umarta cewa Murtala, idan ka kai ɗan iska ka tuɓe kayanka. Shi kuma Murtala ya tabbatar mata da cewa idan ita ma ta kai iska ta tuɓe kayanta. Sai take umartar Murtala, idan na tuɓe kayana za ka iya hauni? Murtala ya ce lalle tabbas zan iya amfani da ke a nan wurin. Wannan lokacin ne ta tuɓe kayanta zindir haihuwar uwarta, kamar yadda shi ma ya yi zindir haihuwar uwarsa. Bayan ta kwanta daga ƙasa, ta shimfiɗa buhun da ke hannunta, ta yi kwance ƙasa, sai Murtala ya zo ta kan kusa gare ta, wanda ya yi tsaye, sai ta ke tsaye tana kallon shi tsaye, sai yake cewa zakarin shi bai tashi saboda ya sha giya, a buge ne yake. Wannan lokacin ne sai ta miƙe daga kwanciyar da take, ta sa kayanta, wanda shi Murtala dama bai kwanta ta ba, ya yi tsaye ne dai, baya ma iya motsi, a cikin giya ta yake buge ne. Sai ta tashi tsaye ta sa kayanta, ya sa kayan shi.
Daga wannan lokacin ne sai tun bayan sun gudanar da sa kayansu a jikinsu, na umarce su cewa wannan ta'addanci ne, kar su ci gaba da yi ne, babu kyau. Sai ta ɗauki askar da ke hannunta ta tura shi daga runhon mai shagon da ke gudanar da shago a cikin tasha da niyyar za ta yanke mai gaba gare shi, wanda ni kuma na yunƙurin an san wannan askar daga hannunta. Bayan gudanar da wannan, suka ci gaba da yawo tsakanin tana bi ne da gudu suna zagayen mota zuwa tasha. Wannan ta dawo ta umarci Murtala cewa idan ya kai ɗan iska kuma su je a police station da ke cikin tasha su yi zindir haihuwarsu. Wannan abun bai yiwu ba don ba su gudanar da zuwa wurin can ba. Daga nan ne mutane suka taso, an kai masu magana, sannan ta wuce wata, shi kuma ya wucewa ta.
Kenan in na fahimce ka, abun da kila ta faɗa a baya ko kuma kila abun da al'umma suke faɗi a gari cewa sun yi zina da juna a tsakiyar kasuwa ko in ce a tsakiyar tasha, a kuma gaban al'umma kuma da tsakiyar rana, ba haka ba ne?
Wato wannan kuskure da mutane nan muna a tasha, mun kalubalanci wannan magana don an yi abu ne ba tare da an gudanar da bincike ga hukumar union ba, don hukumar union ita ta yi ƙoƙarin ɗaukar kes ta hannun tashi ga Hisba. Hisba ba ta zo ta binciki shaida ko wanda an kai ba. Abun nan ba haka yake ba, bai yi zina da ita ba, kuma misalin ƙarfe 1:30 na dare abin ya faru, ba da rana ba ne. Lokacin duka tasha kowane shago an kulle, kowa ya kwanta, kuma bai aikatar da zina ba tsakanin shi da wannan matar da ake faɗi. Sannan kuma ita wannan yarinya kowa sani a cikin tasha ba ta da hankali, mental ce, psychiatric ce. Sannan shi kuma a wannan lokacin ya hita hayyacin shi don ya riga shawo da giya ta, yana cikin warin giyar, yana cikin buguwa ta a wannan lokacin wannan abin ya afku.
Kenan dai tabbas ne sun yi tsirara ɗin amma ba su kai
Tabbas sun yi tsirara haifuwar uwarsu, amma babu wani zina ko kusancin haka. Bayan zina tsirara da sun kai, bai ma rungume ta yana tsirara ba, ba ta kai ga jikin shi tana tsirara ba, ba su kusanci junansu a yayin da suke tsirara ba. Yana tsaye tana yana tsirara, tana kwance tana tsirara. Taso wata ta sa kayanta, shi kuma ya sa kayan shi, ba su kusanci junansu ba.
To masha Allah, muna godiya. A dole sai an yanke masa hukunci ko yanzu. Yawa. Da farko malam, za mu so ka gabatar mana da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum, suna Lauli Ibrahim Ɗandare.
Ga ka mun same ka a kotu kuma kana cikin waɗanda sun ka da shaida, kuma ko kusa ko in ce ma kai ne ka fara gabatar da su sai shaida. Ya ka gabatar da wannan shaida da ka gabatar? Amma za mu so da farko ka fara gabatar da cikakken sunanka da kuma aikin da kake yi.
Assalamu alaikum, suna Lauli Ibrahim Ɗandare, ni ne sakataren financial secretary a NURTW reshen Labin Labin, jihar Zamfara, garin Gusau.
Kana cikin waɗanda sun ka ba da shaida a wannan kotu. A shaida me ka ba kuma akan wani case ka ba da shaida?
Na ba da case akan shaidar Murtala da wata yarinya mahaukaciya wadda ake ganin sun aikata zina a cikin tasha, wanda labarai na yaɗu a kafafen sada zumunta a ko'ina da sauransu. Kuma shine yau Hizba ta gayyato mu don mu zo kotu mu ba da shaidun abin da mun ka gabatar da su a gabansu, tunda ni ne mutum na farko wanda ni kira Hizba ni ba ta case ɗin nan da aka gaya mana an yi abun nan lokacin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na dare. Bayan mun fito gida da safe kuma muka sa 'yan sandanmu na cikin tasha sun kai mana sintirin yaron da ita yarinya aka kama mana su. Ranar Juma'a ni kira Hizba ni ba su su da hannuna suka gabatar da su gaban kotu, da irin dan abubuwan da aka gayi ba su ba ne suka faru a cikin tashar.
A menene faru a cikin tashar?
Abin da ya faru a cikin tasha, sun zo ne suna ikirari wasu wasu ƙarfe 1 na dare, wanda ba mutum ko biyar ko shida ba su kai wurin ba. Daga direban mu guda sai ya abokin shi sai ita yarinyar, suna alfahari ikirarin na hika iskanci, na hika iskanci.
Kenan in na fahimce ka, kai a matsayinka na ɗaya daga cikin jami'an wannan tashar, kai aikin ka shine ƙoƙarin da kai shine kai ma ba gaban ka an kai ba.
Eh, ƙwarai, ba gabana aka yi ba.
Amma
Amma an gaya muna abin da ya faru ne matsayin mu na shugabanni, sai chairman in na kira shi ya ban dama da duk abin da za a yi, a yi ƙoƙarin a gabatar da su ga Hizba don ta ɗaukan musu matakin yin tsirara da sun kai a cikin tasha da daddare misalin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 2 na dare.
Yanzu ga an zauna a wannan kotu, menene kake fata alƙali ya yi?
Ina fata alƙali ya masu hukunci na shi ita yanayin ba ta da hankali, shi yana da hankali amma yana shaye-shaye don ya shawo giya ta yi a ranar. Kuma alƙali ya mai hukunci daidai da irin abun da ya na aikata yin tsirara a cikin tasha.
Muna godiya. Da farko za mu so mu san cikakken sunanka.
Sunana Shafi Ibrahim.
Kana cikin waɗanda kun ka ba da shaidu a wata shari'a a wannan kotu. Shaidun me ka bayar kuma akan wace irin shari'a ce?
To, ni dai shirin na ba da abin da na gani ne zan gai. Ni dai ina cikin mota ina bacci, sai na ji kuwa. Ku da aka ji kawai sai na buɗe gaban mota ta na hito. Da na hito sai na ga an masu taro suna kewayen mota. Da an kai masu kewayen mota suna kewayen mota, da muka zo sai muka ji take cewa ashe ma kai ba ɗan iska ba ne, tunda na kwanta ba kai amfani da ni ba. Sai ta cire aska za ta yanke mishi bura. Shi ko sai zabura ya ja ya ba ta wuri. Ka ji iya abin da na sani, na koma ta cikin mota na kwanta.
Wane fata kake wannan kotu domin ganin cewa ta yanke hukunci da ya dace kuma ta yi hukunci, ta ma waɗannan mutane hukunci, musamman ganin cewa aikata mayan tsirara a gaban al'umma wani babban laifi ne?
To, ni dai ina dawa kotun gami alfarma ta musu sauƙi dangance da wannan lamarin tun nan ba a yi ba.
A'a, ai in ka kula magana ai sauƙi ba ta so tun da ka kula misali wannan ai babban abu ne sun kai misali a tsirara ga cikin tasha, ka ga ba ƙaramin abu ba ne. To wani fata kake na ganin cewa kotu ta masa hukunci daidai da abin da sun kai?
Ni dai ina fata Ubangiji Allah shi kawo sauƙin lamarin ga kawai gaba ɗaya.
To Allah ya kyauta, na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.